Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a wannan channel tamu mai albarka, barkanmu da sake saduwa. Kamar yacce muka yi maku alƙawari, a wannan channel ɗin za mu dinga kawo maku abubuwa da za su taimaka maku wanda sun dangana, suna da alaƙa da kwamfuta da waya. To, last bidiyon da muka sa mun yi amfani da kwamfuta ne, amma yanzu za mu yi amfani ne da waya. Wancan kuma mun yi magana ne akan Canva. Ita ma Canva wata aba ce da ake zane da ita. Za ka iya zana logo, za ka iya zana poster, abubuwa da yawa, za ka iya slide, za ka iya making video presentation da sauransu. To, yawanci saboda wayanda ba su da kwamfuta, kuma wasu suna da kwamfuta, amma za ka ga yawanci ita waya ita muka fi amfani da ita, saboda yawanci za ka ga cewar ita tana aljihunmu ko da yaushe, mun riga mun saba amfani da ita. To kuma ita waya yanzu kusan duk abin da za ka yi da kwamfuta za ka iya yin sa da wayarka. To, yau abin da za mu yi magana a kai shine Google Docs. Google Docs. Google Docs zai taimaka ma wajen yin abubuwa da yawa, kuma za ka yi sashi, za ka yi downloading ɗinsa a Android ɗinka, ka yi typing komai, ka yi tafa komai, duk abin da za ka tafa. In ma wani abu ne aka yi kana so ka keeping record, za ka iya kawai ka shiga a lokacin kawai ka ajiye abunka. In ka ajiye shi, duk lokacin da kake so za ka shiga ka buɗe. Kuma ko da wayar ce ta faɗi, in ka sake waya, kawai abin da kake buƙata shine ka sa, abin da kawai kake buƙata shine kai login da Google account ɗinka. To, ga wayanda ba su taɓa yin amfani da Google Docs ba, za su je Play Store kamar nan, ka danna Play Store. In ka shiga Play Store sai ka tafa haka, za ka rubuta Google. In ka rubuta Google sai ka zo ka ƙara Docs a gaba, wato DOC. Gashi nan ma duk ya fito. To kowanne ka danna, ko Google Docs app ko wannan. Abin da ya sa ni yanzu ya nuna min update shine saboda already ina da shi a cikin wayata. Amma in baka da shi, za ka yi downloading ne sai ka ci gaba da amfani da shi. To ba na koma baya. In ka koma baya, shi Google Docs za ka gan shi ne kamar haka. Kun gan shi? Kun ga inda nake taɓa shi? Gashi nan Docs, ba a rubuta Google ɗin, amma Docs gashi nan da alamar paper a jiki. To za ka shiga nan ka danna. In ka danna zai buɗe ma. To abin da ya sa kuka gani haka, gashi nan duk na ajiye abubuwa da skills da menene, abubuwa na ina da su da yawa a ciki. To abin da ya sa kuka gani saboda ni ina amfani da shi. In kai yanzu ka fara, za ka gan shi blank. Za ka gan shi blank ne. To duk lokacin da za ka yi amfani da Google Docs, wannan plus ɗin ta ƙasa, ka ganta, plus sign, shi za ka danna. Shi za ka danna. Kana danna plus ɗin nan zai baka zaɓi guda biyu. Za a ce ma choose template, sannan kuma a ƙasa ga new document. To a ciki ya danganta, za ka yi choosing ne ka yi ɗauko template ɗinsu wanda suka riga suka zana, kai kuma ka yi editing, ko kuma sabo kake so ka ƙirƙira. To kowanne za mu duba shi kuma za mu yi amfani a kansa, za mu ga yacce yake. Ba mu fara da na farko wanda aka ce choose template, sai mu danna. Muka danna sai mu jira. Muka danna sai mu jira. To in ka danna Za su fito ma duk ga su nan, ga su nan da yawa, ga su nan da yawa. To, a cikin nan in ka ga wanda ya ma kuma kake so ka yi editing, to sai ka shiga. Bari misali a ce wannan book report ɗin ya yi ma, sai ka danna kansa. In ka danna, za ka jira ya loading, zai buɗe. Gashi nan an rubuta book report, name of the book. To, abin da kawai ake so dama shine in kana so kai editing ɗin wannan template ɗin tasu. To, in za ka yi editing, ko me za ka rubuta da Google Docs, ba zai baka damar ka yi rubutu ba sai ka danna wannan biro ɗin, wannan alƙalamin rubutun wannan, gashi nan kana ganin sa, sai ka danna. To, shine zai baka alamar da za ka yi editing. To, let's say wannan abubuwan duk ba ma son su, sai mu danna delete mu goge. A gashi nan ma an ce your name, ga sunan wata nan, shi ma sai ka goge shi in ba ka so. To, ka gani duk ga su nan. Amma dai yanzu duk abin da kake so sai ka rubuta. In kuma kana da wani abu a naka misali, za ka iya zuwa kai pasting sai ka yi editing. To, bari a zo a ce misali rubutu muke so mu yi. Abin da za mu fara, ka ɗauka yanzu muna so mu ajiye record ne na cewar muna so mu ajiye wani abu ba ma so mu manta. Kaga misali ka ɗauka ni a Zaria nake kuma na zo Kano ina ta murna. Ba na so in manta ranar da na yi zuwa na Kano farko. Saboda yadda muka ɗauki Kano a Zaria, cewar Kano ita wani babban guri ne da muke son zuwa. To, misali zan iya zuwa misali in sa yau, misali yau 1 ga watan 5, 2023. A ƙasa za ka iya rubutu misali ka ce this is exactly the day I made my first visit to Kano and I was, for example, I was opportune to I was opportune to see the Emir of Kano. To, misali kenan, kaga wannan visit ɗin ya yi mana underline ɗinta saboda ba mu rubuta daidai ba. Gashi nan yanzu amma gyara, za ka iya goge shi ko kuma ka danna kansa ka yi correction. To, abubuwa da yawa yanzu za ka ga ko rubutun nema yanzu akwai damammaki kala kala da za ka iya dubawa ka gyara, sannan in ka gyara ka gani misali akwai grammatical error, ka gane, da sauransu. Misali yanzu wannan muna so Za mu iya copy ɗinsa mu je ko ina muke so mu pasting. To yanzu ba copy ne za mu yi ba, abin da muke so yacce za mu koyi rubutun ne a kai misali. To amma dai ba mu yi copy, sai mu ƙara ma rubutun yawa. To let's say muna so mu yi pasting ɗinsa a nan, sai mun riga mun yi copy, sai mu yi paste. Kaga rubutun mu ya ƙara yawa, sai mu ƙara enter, sai mu ƙara yin paste. To let's say wannan rubutun na sama, wannan kwanan watan, kana so ka ƙara masa girma, ko kuma shi gaba ɗaya wannan kana so ya koma tsakiya, akwai abin da ake kira alignment. To ga nan a ƙasan nan, sai ka danna. In ka danna, sai ka danna nan, sai ya koma tsakiya kamar yadda ake yi a kwamfuta misali. In kuma so kake yi ya koma a hannun dama, sai ka danna nan. In kuma so kake ya koma hannun hagu, sai ka danna nan. To mu muna so ya tsaya a tsakiya ne. To sannan misali in kana so ka canja masa kala, in kana so ka canja masa kala, ga wata A nan, kana danna ta za ka gani duk kalar da kake so. Misali kana son wannan kalar ja, kana son wannan green, ka ga su nan blue, duka duk in kana so ka canja masa kala za ka danna kan wannan A ɗin ne. Misali so kake kai underline ɗinsa, ga U nan. So kake ka mai da shi italic, ga shi nan su karkace, rubutun ya karkace. So kake ya yi bold, kai bolding ɗinsa misali, sai ka danna wannan B ɗin, kaga ya ƙara girma. To akwai abin da ake kira font. Shi font shine ka ƙara girman rubutu. Ga wata A can a sama kusa da plus. To za ka zo ka danna kanta. Ka gani ina dannawa ya buɗe min abubuwa da yawa. Akwai style, akwai font, akwai size, akwai text color. Ga su nan da highlight color, kala kala, ga su nan abubuwan. Ga clear formatting nan a ƙasa. To ba mu fara da style. Muna magana ne akan wannan da muka yi underline, amma yanzu ba mu bar shi, sai mu zo wannan paragraph ɗin namu na farko, sai mu highlighting ɗinsa, sai mu highlighting ɗinsa. In muka highlighting ɗinsa, sai mu je kan A ɗinmu ta sama. In muka je kan A ɗinmu ta sama, sai mu gani ya buɗe mana haka, sai mu zo style. To a style ga abubuwa nan. Akwai title, akwai subtitle, akwai head 1, 2, 3. To in so kake rubutun ya ƙara girma, za ka ɗauki head 1. Ka gani? Ka gani head 1 ya fi head 2 girma. Kuna gani? Head 2 ya fi head 3 girma. To haka yake tafiya. To mu za mu bar shi ne a normal text. Kuna gani? Kuna gani? To ya danganta da yacce kawai kake so ka bar rubutun ka a style kenan. Sai ka danna A ɗin nan sannan shine zai fito. To akwai kuma a ƙasa akwai font. To shi font shine ya canja ma kalar rubutun. Ya canja ma wane tsarin rubutu kake. Ga wani Times New Roman. Kaga shi yanda yake rubutun ya miƙe, ya yi kyau, ya yi wani a tsaye-tsayensa. Ya ce to shi wannan shi kenan, shi ne. Har yanzu dai muna nan. Sannan in kana so ka ƙara masa girma, ga size nan. A size daga gefen hannun damarka za ka ga akwai alamu guda biyu. In so kake yi ka rage masa girma, sai ka danna na hannun hagu. In so kake sai ka ƙara masa girma, sai kai ta danna na hannun dama. Kamar dai yacce kuka gani, gashi nan ina ragewa, ina ragewa, ina ragewa. To gashi nan ina ƙara, ina ƙara. To haka yake. To shine nake faɗa muku cewar wannan Google Docs ba irin rubutun da ba za ka tafa ba da shi. Sannan daga sama ga wani alama nan shi.
Wannan shine undo, shi kuma wannan shine redo. Na daga hannun dama shine redo. Shi shine. Sannan daga hannun damarka akwai wasu dot, wasu ɗigo-ɗigo guda uku. Su ma in ka shige su, gashi nan abubuwan, akwai print layout da sauransu. Duk gashi nan, gashi nan za ka yi share and export. In ka gama rubutun da duka, ga inda za ka shiga ka shigar da su. To sannan in aka zo kuma a nan, gashi nan, in kana so ka yi numbering duka, gashi nan, ya danganta da me kake son yi misali a kai, duka za ka ɗauke su in kana so kai masu numbering. To wannan Google Docs ne, kuma mun yi amfani ne da template muka yi editing muka yi wannan rubutun namu. To yanzu misali sai muna so mu ajiye shi wannan rubutun, ga wani alama nan daga hannun hagun ɗinmu, wani tick, ticking na good, gashi nan, shine za ka danna, to sai ya save. To kaga yanzu an ajiye shi. Yanzu in za ka sake rubutu sai ka danna wannan alamar ta alƙalamin rubutu ta pen. Wannan ita ce ta wannan kenan, ita za ka danna in kana so ka sake rubutu. Sannan zai baka alama ka sake rubutu. Masu bibiyan mu, muna so ku ringa lura, wannan abubuwa ne masu amfani da za su taimaka ma wajen amfani da waya da kuma kwamfutar ka a ko da yaushe. Wannan abubuwa ne da zan ringa saka su a wannan tasha kyauta. Ban koye su ba ni, sai da na bibbiya kuɗi na koya, amma ina so in saka a tashar nan kyauta a ringa koyar su. To sai a zo a ce yanzu mun ajiye wannan rubutun namu, mun yi saving, to sai mu yi baya. In muka yi baya, gashi nan, ka gani book report. To yanzu automatically ya nuna mana book report. To amma muna so mu canza suna, muna so mu canza masa suna. To ga dot nan a gefe guda uku, ga dot nan a gefe guda uku, ga dot nan a gefensa guda uku, sai mu danna. In muka danna za mu duba, za mu ga akwai inda aka rubuta rename, akwai inda aka rubuta rename. To sai in yi masa suna My Visit to Kano, My Visit to Kano. To sai in danna rename. Ina danna rename, shine na canza masa suna, na ajiye shi. To wannan mun yi bayani ne akan yacce za mu yi editing ɗin template wacce already su Google suka tsara suka ajiye a ciki. To misali yanzu sai aka ce muna so mu yi creating ɗin sabon rubutu da muka yi da kanmu. In za mu yi wannan, to za mu zo ne mu danna wannan plus ɗin. Kar ku manta cewa duk rubutun da za ka yi za ka danna plus. To in muka danna wannan plus ɗin, zai fito mana da zaɓi guda biyu: choose template and new document. So new document ɗin yanzu shine za mu yi tunda mun yi na farko, sai mu danna kan new document. To new document, bari misali yanzu mu ce mu ɗauka cewar wani ne ya siyi kayanmu, kuma muna so mu tura masa account detail ɗinmu ya turo mana kuɗi. Ya sai mu yi creating ɗin rubutu sai mu tura masa. To misali za ka rubuta amma so kake turo mata Opay, sai ka zo misali za ka iya bank name, and then sai ka ce bari mu fara da Account number. Amma za mu rubuta ne in abbreviation, account number. Sannan sai mu ce bank name, and then bayan bank name sai account name, sai account name. Kuna bibiya dai. Sai account name. So za mu iya ba da space mai enter, shi ma wannan mu ba da space mai enter. To account number ɗinmu muna so mu tura masa ne ya turo mana OPay, za mu ce 80 37 44 51 23. Wannan ita ce OPay number tamu. To sannan bank ɗin sai mu rubuta masa OPay. Sannan sunan account ɗin sai mu rubuta masa Mahraz Umar Nafada. To a irin wannan videos ɗin da muke sakawa, ba shakka muna kawo abubuwa masu amfani wanda za ka yi practical ka koyi abubuwa sosai, ko dai da kwamfuta ko dai da wayarka. Saboda muna so a ce mutanenmu sun iya sosai, saboda su iya amfani da su a wajen aiki ko a harkar kasuwancinsu. To in ka gama wannan, to kar ku manta dai muna so da Allah ku ringa subscribing kuma kuna danna likes, kuna sharing ɗin videos ɗin da muke saka saboda a taimaka ma ragowar mutane. Sannan kuma akwai bell a ƙasa, muna so shi ma in an zo subscribing a ringa danna, saboda duk lokacin da muka sa sabon bidiyo kana daga cikin wayanda za su fara gani an ce an sa bidiyo. Abubuwa masu amfani za mu ringa kawowa na yacce za ka bunƙasa kasuwancinka, na yacce za ka koyi aiki da waya, na yacce za ka koyi amfani da kwamfuta, na yacce za ka samu kuɗi. Za mu ringa kawo abubuwa sosai, musamman affiliate marketing. Shi affiliate marketing ba sai kana da kaya ba, ba sai kana da product ba, da product ɗin wani za ka yi ta siyarwa kuma kana ta wayarka online. Saboda haka me kake so? Kana so ka koyi course ne? Kana so ka koyi yacce duk wannan abubuwan suke? A ƙasa ma za mu ajiye link wanda in kana so za ka shiga ka siyi misali video editing ko kuma Amazon KDP. Video editing shine ka koyi yacce za ka gyara bidiyo, sannan kuma shi Amazon KDP kana da basira da za ka rubuta littafi, ba sai kai marubuci ba ne. A cikin course ɗin in ka siya za a nuna ma yacce za ka.